Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkamu da wannan lokaci a cikin ci gaban karatun littafin mai suna Gidan Abdallah, kashi na 13. Ɓangaren Mina suna tafiya ta ce, "Ke da Allah saka min hannu, wani laifin mene muku da za ku kama ni? Idan ba za ki rufe mana baki ba, wallahi za mu miki mugun duka yanzu." Cewar wata ƙatuwar mata da take sanye da kayan 'yan sanda. Idanuwanta jajir, fuskarta babu alamun imani. Da sauri Mina ta nutsu don ba ƙaramin tsoron matar take bata ba. Dan irin su ne idan suka kawo mai laifi ba sa barin sa. "Shiga ciki," cewar wacce suka zo tare. Kallon sel ɗin ta yi sannan ta kalli matar ta ce, "Ni fa gaskiya ba zan shiga cikin nan ba. Ha kawai idan ba zalunci ba me na yi? A faɗa min laifin da na yi mana." "Oke, laifin ki yake nema a faɗa miki ko? To laifin ki na farko duka da kika yi wa Samina ba tare da wani laifi ba. Laifi na biyu kuma babba shine rashin lafiyar da Samina ta fara ta sanadiyar dukan da kika yi mata." Waro idanuwa Mina ce ta ce, "Ni ina ruwana da rashin lafiyarta? Kuma abin da ya sa na daki bakinta don taimun mummunan ƙazafi ne, shi ya sa na hukunta ta." "Oke, za ki bayani idan oga ya shigo." Ta magana tana tura Mina cikin sel. "Wallahi ba zan zauna a nan ba. Ku kira mun wani ya cire ni daga cikin wannan wajen." Ta faɗa da ƙarfi kamar wacce ta zauce. Ko kallon ta ba su yi ba, dan idan da sabo sun saba ganin waɗanda suka fita hauka ma. A asibiti kuwa tunda aka shigar da Samina emergency kusan awa 3 kenan, babu wani dakto da ya fito. Abdallah sai Zariya yake hankalin sa mugun tashi. Gogo da take zauna akan kujera ta zabga uban tagumi. Dan har ga Allah tsoron mahaifin Samina take. Dan tun ɗazu da Abdallah ya kira shi ya sanar da shi maganar da yayi. Ya sanar da shi maganar da yayi ne ta firgita shi na cewa idan wani abu ya sami shi su yi kuka da kansu. Numfasawa gogo ta yi kafin ta ce, "Abdallah, ka zo ka zauna don ka huta mana, tun ɗazu fa sai safa da marwa kake kamar mace mai naƙuda." "Gogo, kina gani har yanzu fa babu wani likita da ya fito, ina na ga ta hutawa? Hankali na ba a kwance yake ba, wallahi na tsorata da yanayin Samina gogo. Allah ya sa ba wani abun ba ne ya same ta." Ya faɗa cike da damuwa. "Ni wallahi Abdallah mahaifinta na fi tsoro. Yanzu idan ya zo ya ganta a haka me za mu ce mishi? Dan wallahi mutumin nan ba shi da mutunci. Duk kuɗinka sai ya sa a ɗaure mun kai." Jiyawa Abdullahi ya bar wajen dan kalaman gogo haushi suka soma bashi. "Ka zo ka zauna Abdallah kaji," gogo ta faɗa tana sake kallon Abdallah. "Dan Allah gogo ki mata adda ya fi wannan surutun da kike." Shiru gogo ta yi tana kallon dakta da ya fito daga ɗakin yana cire safaranin da ke hannun shi. Da sauri Abdallah ya karasa gabansa tare da cewa, "Likita, ya ake ciki? Ta farka?" Ya mishi tambayar duka a jere. Kalansa dakta ya ce, "Biyo ni ofis ɗina." Da sauri Abdallah ya bi bayan dakta, ganin haka ya sa gogo miƙewa ta bi bayan su har da ɗan gudunta. Zama suka yi a kujerar da ke ofis ɗin daktan suna kallon shi. Sai faman rubutu yake. Sai da ya gama ya cire gilas ɗin idanuwansa kafin ya ce, "A gaskiya mun yi duk wani bincike ba mu gane me yake damunta ba. Sai dai mun yi nasarar daidaita numfashinta da kuma ƙaramin cikin da ke jikinta. Sai dai insha Allah za mu yi iya dukkan wani ƙoƙarin ganin mun daidaita lamarin." Dakta ya faɗa yana kallon su. "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Gwaggo da Abdallah suka haɗa baki wajen faɗa. "Dan Allah dan Annabi dakta ka taimake ni ka ceci rayuwar matata. Dan Allah dakta, na yi maka alƙawarin ko nawa zan kashe idan har za ta samu lafiya." "Ba batun kuɗi ba ne ciwon nata. Mun rasa gane menene, sai dai kamar ta sha wani abu ne wanda ya ɗan nuna alamun hakan a harshenta da kuma jinin da ta soma zubarwa. Amma shi mun yi nasarar tsayar da shi. Ku yi ta addu'a, insha Allah za ta samu lafiya." "Za mu iya shiga mu duba ta, dakta?" Abdullah ya tambaye shi. "A'a, ba ma buƙatar kowa ya shiga inda take a yanzu saboda ba ma buƙatar hayaniya a kusa da ita." Gogo da ta zuba idanuwa tana kallon dakta ta ce, "To dakta, mun gode duk da kai mana albishir mai daɗi da mara daɗi. Ni da yanzu ka taimaka ka kula min da ɗan gudan jinin jikana dan kar ya zube. Ita kuma za mu ce mata da Allah ya tashi kafaɗinta." Saboda tana kallon Abdullah da ya sunkuyar da kansa ƙasa. Tabbas yau yana cikin tashin hankali, ganin halin da Samina take ciki ya girgiza shi.
Amma tsoro da fargabar haɗuwa da daɗin Samina ya fi komai hargitsa shi. Dan a haka mutum ne da babu ruwansa, amma kar ka yi gigin taɓa mishi yaransa ko da wasa kuwa. A ranar za ka gane baka da wayo. Jiki a sayin ya miƙe ya bar ɗakin, gwaggo ma miƙewa ce ta fita tana faɗin, Abdallah, wai baka fara jin yunwa ba ne? Ni fa yanda ka san an yi min yasa a cikina haka nake ji, sai ƙugu yake yi. A fusace Abdallah ya jiyo yana kallon gwaggo ya ce, haba gwaggo, dan Allah da wanne zan ji? Kina ganin Samina kwance tana raye ko tana mace ba mu sani ba. A can gida Mina tana hannun 'yan sanda, ke kuma kina nan kina faɗin yunwa kike ji. Ya zan yi kenan? Dan Allah da Annabi ki haƙuri gwaggo da abincin nan na lokaci guda. Ba ni da nutsuwar siyo miki komai yanzu. Gwaggo ce da ta saki baki tana kallon Abdullah har kai aya ta ce, akan me zan haƙura na zauna da yunwa Abdullah? Saboda matarka ɗaya ba ta da lafiya, tana ɗaya kuma tana hannun 'yan sanda. Shi yasa ko? To wallahi babu abin da zai hana ni cin tuwo. Sai dai idan kai ne kwance kamar yadda na ga Samina, to ranar kan ba zan ci komai ba. Idan kai ba za ka je ba, ka bani kuɗi, ba za a rasa inda ake sai da tuwo a cikin asibitin nan ba, sai in je in siya. Kallon da Abdullahi ya dan yau sai ya ji gwaggo ta soma ba shi haushi. Wato bata damu da damuwarsa ba. Ta jikinta kawai ta damu da shi. 1,000 ciro ya mika mata, amsa ta tana faɗin, Ina fatan dai Allah sa kuɗin nan da ka bani ya ishe ni, dan bana son na je siyan abu ban ƙoshi ba kuma a hana ni canji. Abdullah dai bai yi magana ba sai zama da ya akan kujera cike da damuwa. Har ƙarfe 9 na dare yara suna kwance a galabaita sai kuka suke. Musamman Yasmin da ta kasa jure yunwar da take ji. Sau biyu Yasmin tana tafiya wajen Fatima tambayar ta abinci, amma sai ta koro ta. Ga har yanzu amminsu bata dawo ba. Sake miƙewa Yasmin ce tana layi ta nufi kicin ɗin amminsu. Duba-duba ta soma tana fatan samun abin da za su saka a bakin su. Akwai mai, akwai yaji, sai shinkafa a ɗanya. Da sauri ta ɗauki tukunya ta ɗebo ruwa ta ɗaura a kan gas. Sai dai kullum amminsu tana hana ta taɓa gas ɗin gudun matsala. Ƙoƙarin kunna gas ɗin ta yi, sai dai sam ta kasa, haka ce ta yi amma abin ya fi ƙarfinta. A galabaice ta dawo falon ta zauna tana kallon yaran da suka yi bacci. Sai na yin ne da bai yi barcin ba don shi san bayi da juriyar yunwa. Yasmin, yau ammi ba ta nan, gashi ba ta ajiye mana komai ba. Mutuwa za mu yi, gashi Abba ya ki dawowa. Naimi ya faɗa yana riƙe cikinsa. A'a, ba za mu mutu ba, bari na koma wajen anti ko za ta ba mu guntun abinci. A'a, ki tsaya, bari ni na je. Naimi ya faɗa yana miƙewa. A lokacin da Naim ya je, Fatima tana waya sai dariya take yi. Bai koyi sallama bai fara ɗakin tare da cewa, anti, yunwa muke ji. Na Allah ki ba mu abinci, ya faɗa yana kallon ta. Miƙewa tsaye Fatima ce tana cewa, to shine dan ubanka zaka shigo min ɗaki babu sallama? Ni baiwar ku ce da zan ba ku abinci? Yau sai na yi maganin ka, sai na koya maka tarbiyya. Ta faɗa tana mai miƙewa tsaye. Da sauri na yi baya, amma nan da nan Fatima ta riƙe shi. Fashewa da kuka ita kuma ta wajensa. Wani tsohon ɗaki da yake bayan gidan ta nufa da shi, jefa shi ɗakin da ya ɗauki lokaci ba amfani da shi, sai abubuwan da ba su da amfani da ake ajiyewa a ciki. Ta saka shi tare da jan ƙofar ta kulle, ta yi gaba abinta. Ƙarfe 10:30 na dare, mahaifin Samina da mahaifiyarta suka shigo asibitin Afijajen. Don mahaifin nata ko ganin gabansa baya yi. Kusan cin karo suka yi da Abdullah wanda yake fitowa daga emergency. Duk suka ja suka tsaya wajen suna kallon juna. Da sauri mahaifin Samina ya ta kuma Abdullah yana faɗin, ina 'yata, me kuka yi mata? Idan wani abu ya sami 'yata wallahi sai na ɗaure ka. Idan 'yata ta mutu kai ma sai an kashe ka. Ya faɗa yana jijjiga Abdullah. Shiru Abdullah yana kallon daɗi don san ba shi da bakin magana a yanzu. Shi kanshi bai san me ke damunsa ba. Gwaggo da take zaune a can nesa da gudu ta karaso inda suke tsaye ta ce, haba Alhaji, ka yi haƙuri mana, shi fa ciwo Allah ne yake ɗora bawa. Wannan yaron da kake gani tunda muka kawo ta ko ruwa bai saka a cikinsa ba. Na yi na iya ci abinci ko kaɗan ne amma ya ƙi. Shi ne za ku zo ku cakume shi kana shirin duka? Duk irin damuwa da ya da 'yar taka? Godiya kamata kai mishi ba wulaƙanci ba. Gwaggo ta faɗa tana kallon Alhaji da shi ma ita yake kallo.
Sakin Abdallah ya jikinsa a sanye don shi ma ba a san shi bane yake aikatawa. Zuciya ce da son yaran da ya ɗebe shi. Ya buɗe baki zai yi magana, dakta ya sallama tare da cewa don Allah ba ma son hayaniya a nan, ku dan fita waje. Da sauri Daɗi ya ce, yauwa dakta, a jikin 'yata me yake damunta? Ya tambayi likitan da a rikice. Numfasawa dakta ya tare da mashi bayani kamar yadda ya wa Abdallah. Rushewa da kuka momi ce tana faɗin, na shiga uku dakta. Don Allah ka taimaka yarinyar nan ta farfaɗo. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, ta faɗa tana sulalewa a wajen. Dan Allah Hajiya, ba ma san hayaniya nan, muna da marasa lafiya da yawa a nan. Dakta ya faɗa yana kallon momi. Tana ina yanzu dakta? Daji ya tambaya. Ɗakin da take, dakta ya nuna musu da hannu tare da cewa please idan kun shiga banda hayaniya. Da amsa mashi suka yi tare da nufar ƙofar. Gwaggo na biye da su, sai dai haushin Alhaji duk ya biya ishe ta. Idan ba rashin hankali ba, ta yaya zai ta kuma Abdullahi haka? Kwafa ta tare da karasa a cikin ɗakin. Abdullah da yana biye da su, sam jikinsa ba kuzari. Ga uwar yunwa da take addabarsa da tashin hankalin ciwon Samina. Sosai hankalin iyayen Samina ya tashi ganin halin da take ciki. Ta yi wani fayau kamar ba ita ba. Jikinta duk ya canja. Ba su daɗe sosai ba a ɗakin suka fito, lokacin har 11 ta wuce. Sai da suka fito bakin baranda kafin Daɗi ya ce, ya haƙuri Abdullah. Hankali na ne a tashi, ɗazu ne maka abin da ne maka. Abdullah kan shasun ku ya ce, babu komai Daɗi. Faɗan da ya fi ƙarfinka ai sai ka mai da shi gasa kawai. Ai dama babu komai kawai zaka ce. Gwaggo ta faɗa cike da jin haushi. Ba su kula ta ba sai ma Daɗi da ya ce, ku koma gida Abdullah, dare ya yi, mominta za ta kwana da ita, ni kuma zan wuce masauki na. Sai idan Allah ya kai mu gobe. To Daɗi, Allah ya tashe mu lafiya. Daga nan suka nufi hanyar fita. Eh, da yake ubanka ne shi yana faɗa maka ka tafi gida. Ka tafi gida ka kama hanya. Amma ni da nake uwarka tun ɗazu nake faɗa maka mu je gida amma ka ƙi kula ni. Abdallah, anya kana son gama da duniya lafiya kuwa? Gogo ta faɗa tana riƙe haɓa. Tsayawa Abdallah yana kallon Gogo ya ce, haba Gogo, ta yaya za mu tafi mu bar Samina haka ita kaɗai bayan mun san halin da take ciki? To ko walla Gogo, daɗinta idan ya zo ya tadda ba kowa a kanta har ke sai ya kulle, ya faɗa yana ci gaba da tafiya. Da sauri Gogo ta bi bayansa tana faɗin, kuma wallahi da gaskiyar ka fa mutumin nan ba shi da mutunci. Ai ɗazun ma abin da ya sa ya sake ka nasiha da ne masa ne ta shige shi. Baka ga har jikinsa ya yi sanyi ba? Abdullah dai bai tanka mata ba sai shigewa da ya cikin mota. Anya ya tsaya ya siya abinci sannan suka wuce gida. Ko da suka dawo suka ji gidan shiru, alamun kowa ya bacci. Ɗakinsa shi ma ya shiga, Gogo ta wuce ɓangarenta. Washe gari da sassafe Fatima ta tashi Yasmin da ruwan sanyi. A firgice ta farka ga yunwar da suka kwana da ita. Maza tashi ki je ki shara da wanke-wanke. Kallonta Yasmin ta ce, to anti bari na yi sallah. Ba za ki ba sai kin mun shara. Idan ba haka ba sai na ci ubanki yanzu yanzun nan. Da sauri Yasmin ta fito jikinta yana rawa, sai waige-waige take ko za ta ga Na'im. Dan jiya tun tana jiran dawowar sa bacci ya gaba da ita. Da ƙyar take sharar dan jiri ne yake ɗibanta. A haka har ta share rabin tsakar gidan. Wani jiri ne ya ɗauke ta nan da nan ta faɗi sumammiya. Fatima bata sani ba dan tana can ɗakin ta tana share bacci. Abdallah da fitowarsa kenan a ɗaki ya ga yarinya ya sha tsakar gida, da sauri ya ƙarasa wajenta yana kiran sunanta Yasmin. Da ƙarfi yana jijjiga ta. Goggo goggo ya kwala mata, sai kwala goggo kira yake. Sai kuma ya soma kwala Fatima kira. Da gudu goggo ta karasu har zanin ta yana zamewa. Lafiya Abdallah, me ya faru? Goggo, Yasmin ma fa bata motsi, ya faɗa yana sake jijjiga yarinya. Inna lillahi, mun shiga uku Abdallah, kar da wani mugun shedanin aljanin ne ya shigo mana gida. Ni dai idan masu ne dan Allah kar ka taɓa ni. Jirin tsohuwa ba amfani zai muku ba. Ta faɗa tana juyawa kamar wadda ta ga aljanin. Abdallah ko kula gogo bai yi ba, ya cicciɓe ta ya nufi falon Jidda da ita. A nan ya ga yaran ji a wasa a ƙasan kafe suna bacci. Suna shiga Amal ta tashi da kuka tana neman abinci. Ga jikinta duk fitsari. Akan kujera ya kwantar da ita ya nufi kicin ɗin da sauri, ruwan leda ya ɗauko ya zo ya hau zuba wa Yasmin. Fatima da shigowar ta kenan ta matso tana faɗin, lafiya sweet, me yake damunta?
Ke matsatsan kina ganin yarinya kwance gabansa kamar gawa, kina wani kiran shi da sweet. Gwaggo ta faɗa tana hararar Fatima. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah.